Ina ƙara jan hankulan mu, mu ƙara, kamar da na bada misali, ka karɓi contract ɗin wannan producer, bai kamata a lokacin da already kana cikin kwana 5 ɗin wannan na wancan ba. Ya ga haka ka yi yaudara, domin ba za ka mai da hankali a location ɗin wannan, wancan za su ringa kiran ka, wannan su kira ka.
Ba daɗi. Gaskiya ne.
Shi yasa yana da kyau, ina da aikin wane, kuma daga rana kaza ne zuwa rana kaza nake da aikinsa, in har ina da rabo to ku sa ni a wancan ɗin.
Gaskiya ne. To yanzu misali baba, a harkar fim, ka san yawanci akwai masu son za su shiga wannan harkar da yawa, don a nawa tunanin na waje ya fi na ciki yawa. Yanzu idan mutum yana so ya shiga, wane hanyoyi ya kamata ya bi domin ya tsinci kansa a wannan masana'antar?
To, ni sau tari, sau da dama ina da 'ya'ya, ina da yara mata da maza da suke ta biyowa, suke ƙoƙari sai na musu tsani su shigo Kannywood su zama jarumai. To ina gaya musu ita Kannywood marmari ne daga nesa.
Gaskiya ne.
Soja marmari ne daga nesa. To magana ta gaskiya, sau tari idan kai ɗa namiji ne ka zo kana so ka shiga masana'anta, shawarar da nake baka, ina tuhumar ka. Na farko, kana da sana'a? Na biyu, a shekarunka ka gama karatu? Ina ba da misali da kaina, na kanka cewa ka ganni nan bai shiga Kannywood ba sai da ilimi na. Na shiga Kannywood da ainihin national diploma, ina cikin da kuma higher national diploma. Same time ma'aikaci ne. Idan ka ce ka dogara da masana'anta ta baka, kafin ka zama jarumin za ka ringa samun kuɗin fim da zai riƙe ka da kai da iyalinka ko ka mallaki wani abin duniya, za ka daɗe abin, amma nasibi ne. Ina jin daɗi yanzu da aka samu ci gaba, unlike da dole sai ɗan kallo ya yi haƙuri, producers irin su Alke na da, irin su waye, ga su nan dai suna da yawa, ka gane? Irin su Ibrahimawa, su waye, ga su nan suna da dama dai, ka gane? Sai sun yi fim za a kawo a sa a sinima, a sa a gidan kallo, sannan ka samu ka mallaka kalla a bidiyon ka, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To yanzu ci gaban da muka samu, sai Allah ya fito da YouTube. To na ganka cewa ka je ka lallaɓa irin masu yin ɗan fim na YouTube, ka je ka lallaɓa su na ɗaga ka baka da haka da haka, sai ka samu ka zama wani.
Gaskiya ne.
Don muna da jarumai yanzu da suka samu stardom, suka ɗaukaka.
Kuma ta sanadiyyar YouTube.
Da sanadiyar fim ɗin YouTube. Ina ta gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Ga su nan suka da dama, ga su na Kalala, ga mutumi na Daɗi.
Abale.
Na bari.
Ga su Aisha Najamu, duk ga su nan da yawa suna na Izzar
YouTube ba. Unlike da mun sha wahala, fim za ka je kafin a saka za ka sha wahala. Kafin a ce maka ɗan abin duniyar ma isa nan sai ka sha wahala.
Gaskiya ne.
Amma shi ko mun kullum abin da ake buƙata a rayuwa haƙuri.
Shi ne farko.
Kuma wannan kana yin abin dan Allah. Idan ka sa Allah da gaskiya a zuciyarka da haƙuri, to za a kai inda ba a zato.
Gaskiya ne.
Domin su waɗannan kamar da nake faɗa, kai magana kamar Abale ya bauta wa industry.
A ya daɗe a cikin.
Da kyau da kyau, ya jima, ya jima, ya jima. Amma ya yi haƙuri kuma ya yi biyayya, ya da iyayen gida.
Gaskiya ne.
Da Allah ya yi ta hanyar YouTube, Allah zai ɗaga stardom ɗin. Ya zama duniya.
Ya gama.
Yawa dole sirri sai da ana haƙuri sai an sa su.
To yanzu masu kallon ka za su ka ƙara gaya masu sunanka.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a farko a buɗe a yanzu a rabewa ma, ina maimaita wa masoya da yan uwa suna na Hamza Adamu Indabawa. Amma yawanci producers idan sun yi fim sai ga ba sa samun sunan mahaifin, sai ga an fasa Hamza Indabawa.
Eh, gaskiya.
Hamza Indabawa.
Eh, wanda aka fi sani da A cikin shirin Daɗin Kowa.
Haruna Haji.
Mun gode.
Sannan da Allah ina ƙara kira ga masoya, idan an ga muna yin abu ba daidai ba, a rage mana afuwa, ko idan mun acting da yake negative, duk ba halayen mu ba ne. Kullum shi jarumi an ɗora shi akan character, so yake ya faɗakar.
Gaskiya ne.
Ba ɗabi'a kenan ba, ba halaye.
Halayyar wasu ce ake ɗauka.
Ko ba ni ba ne, ɗan uwana jarumai da ake ɗora kan waɗansu characters, to a ringa wa juna adalci, a ringa wa juna afuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode, na mai sauraron ku, masoyin ku, mai lokacin ba ko da yaushe na kullum Hamza Adamu Indabawa.